أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور كتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وأخرج الدارقطني عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في قضاء رمضان إن شاء فرق وإن شاء تاب. Wani hadisin shi kuma na Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo biyan, in ya zo ramuwa azumin Ramadan, to in ya so ya raba, in ya so kuma ya yi shi a jere. To wannan hadisi ya bambanta da wancan, cewa wancan an ce kawai saboda ka a samu, to nan kuma an samu sauƙi. Can ko ba a so a wasa ya shigo ne, yasa aka baka shawara idan kai ma ka huta. Wannan kuma ya zo an samu sauƙi a wannan, cewa in ka so ka yi shi, in ka so ka yi shi kuma a jere. Idan misali a ce guda uku ne, za ka iya misali a ce a kwana 10 farko yau ka yi, sai wani a cikin wata yau kai goma, bayan kwana 10 ƙare, bayan kwana 10 ƙare, za ka iya yanka an gana kuma da sauransu. To wannan wani sauƙi ne aka kawo. Amma da an tsaya can ba a samu hadisi aka yi wannan magana, to dole ne ya zama hakan za a yi. Shi ne malai ce fayan bagi lil mu'minin an yi hatari masha Ramadan wa ya hatari zambina lil munkarati wa yashtagila bi da'ati bi salati wa tasbihi wa zikri wa tilawatil qur'an. Shi Abdul Wadud yake cewa ya kamata ga mumini ya girmama wata Ramadan. Lalle mumini ya girmama wata Ramadan saboda irin falan da Allah yake zuban mana a cikin wata Ramadan. Lalle mumini ya girmama wata Ramadan, domin a cikin wata Ramadan ne aka sauka da Alqur'ani. A cikin wata Ramadan ne akwai dalilin qadari, duk ba don kuma Allah ne saboda al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana so ne gaba ɗaya saboda kowa ya samu tsira. Eh, Allah ya mana dama cewa ma arsalnaka illa rahmatan, to wannan rahama Annabi ne Allah ya mana wannan. Saboda haka malai ce ya kamata lalle mutum ya girma wata Ramadan, sannan kuma ya guji abubuwa waɗanda aka hana, abubuwan da Allah bai so, mai azumi ba a so ya kaza, ba a so ya kaza, duk ya guji wannan. Saboda haka zai zo duk a gaba abubuwan da ba a so din. Sannan kuma malai ce wa yashtagila bi da'ati, sannan kuma ya shagalta da bin Allah, duk abin da Allah ce yayi ma'ana ya kore dinga yi a cikin Ramadan, ko ba shi Ramadan in ya wuce ma ya ci gaba da bin abin da Allah ce yayi. Yace kamar sallah Allah ya ba da umarni, to lalle mutum kai ce misali a ce dinga yin a jam'i zai samu lada sosai, kai ce zai dinga yi da shi kadai, ya dinga yi zai samu wannan, tunda Allah ya hafizu ala salatu wusta. Sannan kuma Allah ce lalle mutum ya dage ya dinga yin tasbihi, ma'ana idan ka yi tasbihi za ka samu lada fiye da sauran watanni, saboda shi ana ninninkawa ne, saboda wallahu da'ifu liman sha. Wa zikiri, yawaita zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yawaita zikiri. Wa tilawatul qur'an, sannan yawaita karatun alqur'ani. Ko shi karatun alqur'ani ko da a ce surorin guda 10 daga alamtar kai zuwa nas ka sai kai ta karantawa. Yawa shi ma dama abin da Allah ya hore mai shi za ka karanta a cikin alqur'ani, so aka mutum din karanta. Qala Allah ta'ala li Musa alayhi salam inni uditu ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuraini kai la yadurhum zulmatani. Wa qala Musa man nurani ya rabbi? Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala nuru Ramadan wa nurul Qur'an. Wa qala Musa alayhi salam wa ma zulmatani ya rabbi? Fa qala Allah ta'ala zulmatul qabri wa zulmati yawmil qiyamati. Mala ce Annabi Musa alaihi salam Allah ya ce masa ya Musa, Na ba al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam wani haske guda biyu. Ma'ana hasken nan saboda kada duhuna, akwai wasu duhu guda biyu masu ban tsoro, shi yasa na ba su haske guda biyu, domin wannan hasken shine zai maganin wancan duhu guda biyu, ya zama duhun bai cutar da su ba. Mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba wannan. To shine abin da yasa idan na ba su wannan hasken, to wancan duhun ba zai, ma'ana ba zai batar da su ba, ba zai cutar da su ba. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya rabi, wani haske ne guda biyu ka ba al'umma annabi? Sai Allah ta ce Annabi Musa, haske na farko na ba su hasken ma'ana watan Ramadan, hasken watan Ramadan. Haske na biyu kuma na ba su hasken Alƙur'ani, domin a watan aka saukar da Alƙur'ani. To shine wannan hasken guda biyun, hasken Alƙur'ani da hasken watan Ramadan. Saboda haka wannan guda biyu ya ishe ka ya zama maka kariya daga waɗancan duhunan guda biyu. Sai Annabi Musa alaihi salam ce, ya rabbi, wani duhu ne guda biyu waɗanda wannan hasken Ramadan da hasken Alƙur'ani zai magani su? Sai Allah ta'ala ya ce mai, na farko duhun kabari, sannan kuma da duhu wanda ke na tashi kiyama, idan mutum ya je da kayan niki-niki da wasu abubuwa, to wannan duhun zai hana su kuma ya zama ma'ana zunubansa suna su masa duhun. To wannan duhun guda biyu, hasken watan Ramadan da hasken Alƙur'ani, shine zai maganin su. Allah ya ce ma Annabi Musa, wa man dawama alal jama'ati fi Ramadan ada wallahu ta'ala bi kulli raka'atin madinatin tamla'u min amillahi ta'ala, wa ma min imra'atin tadalabu rida zawjiha fi Ramadan illa wala sawabu Maryam alayhi salam wa Asiyatu. Shine ce mala ce duk wanda ya dawama ya dinga yin sallah a cikin watan Ramadan, sallolin guda biyar, asuba, azhar, al'asr, maghrib, isha'i, a cikin jam'i, ya zama ko da shi da kai a dinga yi, sai dai wanda dai abin da ba a rasa ba, kila ko kana cikin wani uzuri ko kana ka tafi wata unguwar, wani abu dai haka dai wanda zai zama. Amma in kai ƙoƙari ana yin sallar jam'i da kai, to shi kenan. Idan ma ka baka samu a masallaci, in kai kaga waɗanda suke baka ku haɗu ku yi. To wanda yake sallah a cikin jam'i, Allah ta'ala zai bashi kowace raka'a da ya je bi, Allah zai bashi ma'ana wani birni. Sallah asuba akwai raka'o'i guda biyu, azhar akwai huɗu, la'asar akwai huɗu, mangarba akwai uku, isha akwai huɗu. To kowace raka'a ɗaya a cikin watan Ramadan wadda kai a cikin jami'i, Allah zai baka wani binni, binni cike yake da yi ma Allah ta'ala. Allah zai baka wani binni a kowace raka'a, sai ka iya ga raka'a nawa ce, sai ka haɗa da biyu da huɗu da huɗu da uku da waye, ka ga nawa zai baka. Saboda to haka Allah zai baka wannan. Sannan kuma babu wata mace a wannan watan Ramadan wanda za ta nemi yardar mijinta, mana ta dinga masa wasu abubuwa masu daɗi, tana masa wasu, idan dama tana biya a wasu watannin, to wannan babban mutane zo sai ta ninka biya da ke mijinta, sai shi ma Allah ya ninka mata lada, sai ta samu kusanci da Allah. Duk mata ke neman mana yardar mijinta a watan Ramadan, to shi ma abin da Allah zai bata, illa wala hasawa Maryam alayhi salam, ladan Maryam uwa Annabi Isa. Saboda Allah ta'ala ce suratu Dawud alayhi salam, suratu Yunus alayhi salam, suratu Yusuf alayhi salam, amma sai ce suratu Maryam alayhi salam. Ita ma jerin cikin jerin annaba yadda Allah ya kira su haka ita ma aka ce mata, ba don ko saboda ita tana kan muqamin siddiqiya, an amallahu alayhi minan nabiyina was siddiqina wa shahada was salihin. Saboda muqamin siddiqiya nan akwai karatun da muka yi magana akan muqamin siddiqiya, mun faɗi waɗanda suka kawo muqamin siddiqiya din. Saboda sai zama Allah zai bashi, Allah zai ba macen nan ladan ma'ana Maryam uwa Annabi Isa alaihi salam, ladan da Allah ya bata, sannan kuma da Asiya matar Fir'auna, ita mumina ce. Sannan sai zama wannan abu an same shi saboda darajar Ramadan, kuma Allah ya mana da mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda iyayen mata sai a dage da hidima. Idan ko Ramadan din ya yi, misali idan kika kyauta mai, a ce kaman kin kyautata masa da yawa, to bayan Ramadan din ma kika kyauta da yawa, sai Allah ya kalli albarkacin Ramadan din, wannan umarnin da aka baki kin zo kin yi, to sai Allah shi ma ninka miki, domin shi fallan Allah ba ta karewa. Za mu tsaya a nan, sai a darasi daga za mu ci da inda muka tsaya. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka zauna a wannan waje don faɗi fallan Ramadan.
Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su samu arzikin da zaka saukar da ma'ana falala da zaka zuba a watan Ramadan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayanka da du. Allah ka sa haske yadda ka a gaban mu, Allah ka sa haske yadda ka a bayan mu, Allah ka sa haske yadda ka a daman mu, Allah ka sa haske yadda ka a hagun mu, Allah ka sa haske yadda ka a saman mu, Allah ka sa haske yadda ka a ƙasan mu, Allah ka sa haske yadda ka ya mamaye ba a ganin sai da yadda ka. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su yi miliyoyin istighfari da salati da halala da kuma yawan saukokin alƙur'ani a cikin wannan watan albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi cikin watan Ramadan. Allah ka yi namu, alhamdulillah, alhamdulillah.